Waɗannan su ne ƙabilun Himba, wanda al'adar ta saba al'adar kowane ƙabila a duniya. Ɗaya daga cikin manyan-manyan al'adu na wannan ƙabila shine idan har kai baƙo, babbar karramawa da zaka masa ba shine ka bashi abinci ba, shine ka bashi matarka ya kwana da ita. Kai idan ma har ya kasance babu extra ɗaki a wannan gidan naka, kai zaka fita ka basu waje, ka kasan inda zaka je kwana, ka bar su su kwana ɗaki ɗaya, washe gari ka zo ka tarar da su. Kuma babban abin da zai baku mamaki ga wannan al'ada shine mace ba ta ce no ba, duk abin da aka ya kamata je, idan ma mai warin baki ne bakon, idan ma mai warin mene, sai ta Allah jaka a ruwa ka ta bi shi. Sun ce babban abin da suke wannan harka ta garrama baki shine fa yana rage musu kishi da kuma tsanar juna. Na biyu, al'adar Himba ba sa wanka kwata-kwata har sai ranar auren su. Shi ma ba wai soso da sabulu ake sakawa ba. Idan kana tunanin kayan da zaka je ka balbar wuta ka je ka zauna a gabanta, kun gani kamar zauna a nan wajen da kayi gumi sai a goge, shikenan ka goge dauɗa, amma ba a wanka. Na uku, babban hanyar da ake bi a faranta wa miji ba a shiga a dafa masa abinci bane kawai. Shiga zaki cikin ƙawayenki ki zaɓo masa kyakkyawa ki kawo masa ita su kwanta tare da ita, shine faranta masa rai. Na huɗu, al'adar wannan gari mata ba su saka brazier sai sun gara ma, haka suke yawo su ma tsangal tsangal, tangal tangal. Sai na gaba, duk wanda gani da kitsi gashin shi a buɗe ba tare da wannan kalar ba, to shi ba shi da aure, wato yaro ne bai aure ba. Duk wanda kuma gani da wannan fatar aka ko menene akan shi, to yana nufin in mace ta taba aure ko kuma bazawara ce ko ma dai menene. To abin tambaya a nan shine, shin za ku iya zuwa bakunta wajen kabilar Himba? Wannan kabila mai suna Himba suna nan a arewacin ƙasar Namibia, wanda kun gani ba tazara tsakaninsu da Najeriya. Allah ya sa mu dace.